أعوذ بالله السميع العليم ومن الشيطان الرجيم، وبسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan channel namu na Al'ilmul Hisab TV, muna yi wa kowa fatan alkhairi da kasancewa da tare da mu a wannan lokaci. To insha Allah, cikin ikon Allah mai kowa mai komai, kamar yadda ya bamu iko, za mu yi amfani da wannan lokaci da ikon da ya bamu mu ƙara ba da wani sirri na musamman, wanda yake sirri ne na a Ummul Qur'ani, kamar yadda hadisi ya inganta, ita ce Fatiha. Insha Allahu, Suratul Fatihatul Kitabi sura ce nan wacce ita aka fara saukar aka saukar a Alƙur'ani, kuma tana cikin jerin surori da suke sun zo da wuri a cikin Alƙur'ani. Suratul Fatiha sura ce nan wacce take Allah Subhanahu wata'ala ya saukar da ita sau biyu, wanda ya saukar da ita a Makka, sannan ya saukar da ita kuma a Madina. Suratul Fatihatul Kitab tana da sirrika matuƙa a cikinta, wanda daga ciki akwai hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya zo a cikin Imam Muslim. Afuwan, ba zan iya tuna ba, amma ina ganin a cikin Muslim ne. Ban iya tantance tsakanin Bukhari da Muslim saboda hadisin yana da nisa. Amma hadisin ina magana cewa ne dukkan wanda yake ciwon kai, an yi magana ne akan ciwon kai, yana ciwon kai mai tsanani, to zai riƙe kansa haka, zai riƙe kan. Idan ya riƙe kan, misali ya riƙe wajen goshinsa da hannunsa, idan ya riƙe, zai karanta Suratul Fatihatul Kitabi ƙafa bakwai. Idan ya kafa, sai ya yarfa da hannunsa. To wannan hadisi ya inganta, hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To insha Allahu, a game da wannan muke amfani da ƙara tunatar da yan uwa mabota wannan channel wannan sirri, da ma dai waɗanda suke kallon mu a wannan cikin gida. Insha Allahu, kamar yadda muka faɗa, ita wannan sura tana da sirrika masu yawa kuma ingantattu. Ita wannan sura ana karanta ta a cikin dukkan sallar musulmi, wato kowace sallar farilla da ma ta nafila. Tana da falala mai yawa da sirrika masu yawa, tana da sunaye masu yawa. A kaɗan daga cikin sunan da ake kiran Suratul Fatiha su ne akwai ana kiranta da Suratul Fatiha Kitabi na farko kenan. Ana iya kiranta da Suratul Sabawul Masani, ana iya kiranta da Fatihatul Kitab, sannan ana iya kiranta da Suratul Shifa'i, sannan ana iya kiranta da Suratul Munajat, sannan ana iya kiranta da Ummul Qur'an. Ba da haka ana iya kiranta da Ummul Kitab. To insha Allahu, a wayannan su ne kaɗan daga cikin sunan da ake kiran Fatihatul Kitab da su, kuma ingantattu waɗanda an yarda da su. Duk take ne kowa a iya cewa ga ainihin sunansa, to amma kuma ka iya sami da wata inkiya ko wata nasaba da ake kiransa da shi. Kamar bin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne, za ka ga sun rawaito hadisai, to sai ga an ba su wani inkiya nasu wanda yake nasaba ne na gidansu ko na mahaifansu ko dai na wani kasuwanci. To insha Allahu, wannan shine. A na son ba da wani misali a cikin ƙawa'idi can Arshada da aka yi maganar a ma'ana wajen yin bayanin Arshada, ina ganin kamar kaso na farko ne inda ake laƙabi da shi malamin Asubkiyu, mutumin Subkiyu. Kaga wannan wata nasaba ce nan, wato a garin su kenan, sai aka mai nasaba da sunan garin su. To insha Allah, haka kowanne dan adam yake da wannan nasaba, ko wani halitta Allah subhanahu wata'ala, ko wani abu dai wanda yake ya danganta a bashi wannan nasaba, ba wai ainihin sunansa na yanka ko wanda aka kaddara masa shi ba. Insha Allah, akwai sirka sosai A cikin Suratul Fatiha Kitabi. Kuma wannan sura ita ce sura mafi girma a cikin littafin Allah, mafi alfarma, wanda Allah bai saukar da irinta ba a duniya. A ita wannan sura an saukar da mala'ika da bishara ga annabi, yana cewa ka yi farin ciki da haske guda biyu, Suratul Fatiha da ayoyin biyun ƙarshen Suratul Baƙara. To kaga abu ne nan wanda yake ingantacce, wanda mu ma mutanen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dole ne mu alfahari da shi, kasancewar wannan bishara da aka yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi. Sannan ya ƙara cewa babu wani annabi da ya samu irin su, babu wanda zai iya roƙo da su face sai an bashi abin da ya roƙa. Insha Allah, ma'ana dukkan wanda ya roƙi wani abu da Suratul Fatihatul Kitabi ko ayoyin ƙarke na Suratul Baqara, to insha Allah Allah subhanahu wataala zai amsa masa dukkan bukatunsa da yake nema. Insha Allah, a Suratul Fatihatul Kitabi tana cewa: Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. Bismillah, alhamdulillah. Wannan shine ake kira Suratul Fatiha Kitabi, kuma wacce za mu bayanin sirrinta insha Allah. Wannan ya kasanta tunda idan mun lura tana da ayoyi guda bakwai ne. To insha Allah idan aka tsaya aka yi nazari akan su kuma aka bi su yadda ya dace, za a samu biyan buƙata matuƙa da yardar Ubangiji. Sai ayoyi biyun ƙarshen Suratul Baqara su ne suke cewa: amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihim wal mu'minun, kullu man amana billahi wal malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, la nufarriqu baina ahadin min rusuli, wa qalu sami'na wa ata'na, ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Aya ta farko kenan, kwance ta karke gab da Suratul Baqara. Sannan aya ta karke a cikin Suratul Baqara take cewa: la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, la ma kasabat wa alaiha ma maktasabat, rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana, rabbana wala tahmilna alaina isran kama hamaltahu ala allazina min qablina, rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bi, waghfir lana waghfirhu anhu waghfir lana warhamna, anta maulana fansurna alal qaumil kafirin. To insha Allah wannan ayoyi na cikin Suratul Baqara su ne na karke, su ma suna da sirri sosai. Su ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi farin ciki da su, Suratul Baqara da Suratul Fatihatul Kitabi. To insha Allah wannan su ne nan a ginshiƙan bayanai da ya kamata kowa ya sani akan Suratul Fatihatul Kitabi. Kuma kowa ya sani cewa muna kawo dukan wani sirri ne tare da hujjoji daga Alƙur'ani mai girma da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan za a tuna baya, mun yi bayanin cewa wannan sura ta Fatiha ta yi bayani akan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Imam Muslim, ta yi magana akan ciwon kai, kuma hadisi ne ingantacce wanda ya inganta. To insha Allahu a gurguje bayaninmu na Suratul Fatiha, za mu magana ne akan shi ta Suratul Fatiha da ake amfani da ita akan kowanne cuta da yake damun ɗan adam. Musulmi zai yi amfani da ita domin samun waraka. Ma'ana, Suratul Fatiha tana maganin dukkan cututtukan jiki da gaɓoɓi, kamar zazzaɓi, ciwon kai, ciwon gaɓoɓi da ciwon ido, ciwon kunne da sauran kowane irin ciwo dai wanda ya danganci nau'i na jiki. Insha Allahu ana amfani da Suratul Fatihatul Kitabi ana samun biyan buƙata. Insha Allah yadda magana bayanin yake shine, idan ana fama da wayannan cututtuka, sai a samu ruwan Zamzam, ma'ana a samu ruwan Zamzam wanda yake tsarkakakke ne, sai a karanta wannan sura a cikin ruwan Zamzam ɗin. Ma'ana sai a karanta wannan sura a cikin wannan ruwan Zamzam. Idan aka karanta, sai a tofa a ciki, ma'ana sai a tofa. Idan aka tofa a cikin wannan ruwan Zamzam, to insha Allah kaga an karanta. A karanci ana son a yi karanta ne sau ɗaya ko sau bakwai.
Insha Allah, ko so ɗaya ko ƙafa ɗaya ko so bakwai idan aka karanta, insha Allah wannan ruwan Zamzam ɗin, to sai a zo misali idan ciwon kai ne, sai a ɗan zuba hannu haka, sai a shafa kan da shi. Idan aka shafa kan da shi, kaga ma'ana kan gaba ɗaya sai a shafe tun daga goshi haka a zagayo dai a shafe shi har tsakiyar kan a shafe shi. To insha Allah aka yi wannan, da yardar Ubangiji za a sami biyan buƙata a bisa wannan. Sannan idan ciwon a ido ne, bayan an karanta wannan sura cikin wannan ruwan Zamzam, za a ɗan samu ruwan kaɗan sai a ɗan ɗiga a cikin idon. To insha Allah shi ma za a sami biyan buƙata da yardar Ubangiji. Sannan ma'ana idan ciwon kunne ne, shi ma haka ne za a yi amfani da shi a ɗiga a cikin kunnen. Ma'ana kamar muna bayani ne akan waɗanda muka kawo misalansu, waɗanda kuma mu kawo misalansu ba, sai a yi ƙoƙarin a san yadda za a sarrafa su, ko a yi mana magana ta comment section ko ta number waya domin neman ƙarin bayani wanda ba mu samu damar yi ba. Insha Allahu, a ma'ana idan ciwon gaɓoɓi ne, za a iya samun a ruwan sai a ɗan sa a hannu haka, shi ma sai a shafa a jikin gaɓoɓin. To insha Allah za a ji komai ya warware, ya dawo daidai da Ubangiji. Sannan ba da haka, game da mai ma'ana zazzaɓi, shi ma kuma mai zazzaɓi, shi ma abin da zai yi kenan, a shafa a jikinsa. Ma'ana idan zazzaɓin ya yi zafi haka sosai, to a jikinsa haka sai ya shafa wannan ruwa, sai ya ɗan kurɓa ya sha haka. To da yardar Ubangiji za a sami waraka kuma za a sami biyan buƙata cikin ikon Allah, insha Allahu. A shi kamar an samu ruwan Zamzam ɗin da za a karanta shine dai kamar yadda muka saba, shine bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Insha Allah kamar haka za a karanta, sai a tofa cikin ruwan. To da Ubangiji za a sami dacewa da biyan buƙata. Allah subhanahu wataala shi ke biyan buƙata. Muna bayani ne akan yadda za a yi da kuma yin addu'a akan samun nasara. Allah ya mana jagoranci a dukkan lamuran mu kuma ya ƙara ba mu dacewa a nan duniya da gobe lahira. Duk abin da muka yi daidai, ba ma buƙatar a mana bayanin mun yi daidai. Abin da muka yi kuskure, ya kamata a faɗa mana mun yi kuskure domin mu ƙoƙarin gyarawa. A har kullum dai, daga almajirin ku Musa Shehu Durum, ko muna ƙara roƙo zuwa gare ku da ku yi mana subscribing a wannan channel, ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku dukkan wani shiri namu da zarar mun ɗora, domin ta hakan ne za mu sami kwakwarar gudunmawar ku wacce za mu yi alfahari da ita insha Allah. Ku yi mana liking kuma na share domin ingantawa da kuma yan wasu masu amfana. A subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.